Ba hanya garin Shinhiɗa zuwa Gurbi, ba hanya kuma ba asibiti, akwai lalurar rashin lahiya, ya zami?
A garin Shimfiɗa na ɗaya daga cikin manyan garuruwa mai yawan al'umma na mazaɓar Mallamawa cikin ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina. Mutanen garin Shimfiɗa suna da kishi na ganin garinsu ya ci gaba kamar sauran garuruwa tun bayan hare-haren 'yan bindiga da aka samu a yankin da gudun hijira da mutanen garin suka yi, aka samu ci baya na rasa abubuwan more rayuwa a yankin da kuma faɗawa cikin ƙalubale na rashin asibiti, makarantu, hanya, rashin network da sauran abubuwa. Wannan ne ya sanya ƙungiyar ci gaban 'yan kasuwa Shimfiɗa Business Community Association da sauran matasan yankin suke ganin cewa an bar su a baya a maganar roman demokuraɗiyya da wasu yankuna ke samu. Mutanen garin Shimfiɗa sun shaidawa wakilin Hikaya TV ba su san ana yi ba, duk da yawan ƙuri'un da suke badawa a lokacin zaɓuka. Don haka ne al'ummar suke kira da roƙo ga gwamnan Katsina Malam Dikko Umar Radda da sanatan shiyar Katsina ta Tsakiya Honorable Abdulaziz Musa Yar'adua da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kaita da Jibiya Honorable Sada Soli, ɗan majalisar dokoki na Katsina Honorable Mustapha Yusuf da kuma shugaban ƙaramar hukumar Jibiya Honorable Siraja Ado da sauran masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar su duba halin da garin Shimfiɗa yake ciki na matsalar asibiti, makarantu, hanya, wutar lantarki da sauran abubuwan da za su kawo ci gaba a yankin. Kiwon lafiya na ɗaya daga cikin abin da ke ci masu tuwo a ƙwarya. An yi asarar rayuka da dama saboda rashin asibiti, kamar yadda wani ya bayyana.
Sunana Isaka Haruna Shimfiɗa, ina cikin garin Shimfiɗa yanzu haka. Ina bakin tsohon asibitin wadda ta lalace shekara da shekaru. Mun yi kira daga matakin kansila, matakin chairman na local government, matakin ɗan majalisa, rep, har senate. Mun tura, mun je, mun aika har government house game da asibitin da muke ciki. Muna da yara, muna da mata, muna da ƙananan yara, muna da masu ciki, muna da tsofaffi. Rashin lafiya ko yanzu ko yanzu. Mukan rasa mutane a wanda Allah kaɗai san iyakarsu a tsawon shekara sanadiyar ƙarin ruwa ko ƙarin jini. Ba mu da primary health, asibitin ɗakin shan magani. Garin Shinhiɗa da ke da ƙuri'u da yawa, garin Shinhiɗa da ke da al'umma wanda ita local government ta sani, matakin jiha ma sun sani. Muna da ɗumbin jama'a. Idan dai siyasa ake yi, in ana son siyasa ta ɗore, jam'iyya ta ɗore, to kamata yi mutanen da suka yi ku ku yi su. Dan Allah da annabi, shugabanninmu, mu ɗauka daga shugaban ƙaramar hukumar Jibiya. Idan aiki ya fi ƙarfin shi ya sani, idan aiki ya fi ƙarfin shi a matakin local government ya je ya kai ƙara. Amma inda muka tsinci kanmu, ina ranar gobe ba rai. Mustapha Yusuf, Sada Audu Soja, duk da dama mu sanatocin Katsina a nan Mallamawa, ni in ma sun aiki ban san da shi ba. Idan matarka ta kwanta aka ce ga mota nan ma mai mota ya baka kyauta a kai ka ita asibiti, ga ta nan da 'ya'ya ta kasa yadduwa, in aka je korama ta tare, ya zame?
Ilimi gishirin zaman duniya, makarantar garin Shimfiɗa ta zama wajen kiwon dabbobi.
Sunana Yushau Sule Shimfiɗa. Matashi ne ni ɗan garin Shimfiɗa kuma a member a cikin ƙungiyar Shimfiɗa Business Community. Na farko zan yi magana akan wannan makaranta da kuke kallo a cikinta. Wannan Government Day Secondary School Shimfiɗa kenan. Kuma muna alfahari da wannan karatun da muka yi a wannan makaranta har muka samu damar wucewa muka je makaranta gaba da ita. So yanzu gashi Allah ya kawo mu lokaci na insecurity. A lokacin baya, a lokacin da bandits suka zo, a harkar tsaro ta sa kusan makarantar mu ta lalace. To da shi ne muke amfani da wannan dama muke kira ga shugabanninmu, tun daga mai girma shugaban karamar hukumar Jibiya Alhaji Siraji Ado, dan majalisar jiha Honorable Mustapha Yusuf, dan majalisar tarayya Honorable Sada Soli, da sanatan mu na Katsina Tsakiya Audu Soja, da mai girma gwamnan jihar Katsina. Muna kira gare ku da SA na gwamna Sayyid Ibrahim Danja, da SA Aminu Lawal, da SA Bishir Sabo Maitan, da kuma kwamishinan secondary da primary na jihar Katsina Honorable Yusuf Suleiman. Muna kira ga Honorable Commissioner, muna murna akan dan Jibiya local government ne, mu yan Jibiya ne, an ba dan Jibiya kwamishinan ilimi. To dama ta zo gare mu, mu yan yankin Shimfiɗa, yan Jibiya local government. Wannan makaranta ta mu muna ta koki wajen shekara 4 ko 5 ta wuce, muna ta ƙoƙarin yin da za a yi a samu a maido mu karatun mu, primary mu da secondary. To yanzu Allah ya kawo mu commissioner dan Jibiya, Honorable Yusuf Sule. Muna son a yi amfani da wannan dama. Akwai makarantu wanda muka ji kamar gwamna yana cewa za a gyara makarantu wanda za a yi su faɗin jihar Katsina baki ɗaya da secondary. To muna roƙo ga mai girma gwamna da mai girma kwamishina, duk wani mai dama mai madafun iko.
Da ya sa mu dan Allah a cikin wannan makaranta, ya ba da cooperating ƙoƙarin da za a yi dan Allah wannan ilimi namu ya dawo a wannan makaranta. Sannan muna kira ga shi mai girma gwamna da sauran shugabanni a taimaka mu da Allah. Akwai mutanen mu wanda suke yan nan garin ne, wanda sun yi karatu, suna nan a zaune. Kuma ana yanzu nan mutanen ba za a iya ɗauko ɗan Jibiya ko ɗan Katsina kawo ba, har dai bakin gwargwado Allah ya sa mun samu sauƙin tsaro. To muna fatan in za a yi ɗauki ma'aikata da adiba da mutanen lungun nan a ɗauke su, duba su za su tsaya su yi aikin nan. Yanzu wani lokacin in za a ɗauki aiki, kusan mafi yawancin mu da ke nan karkara sai dai mu ji ana yi ko mu ji an ce an riga an ɗauka. Muna ga kira ga mai girma gwamna da mai girma kwamishina da mai girma ciyaman su duba wannan abin da idon rahama, su taimake mu da cikin halin da muke ciki. Dan Allah dan Annabi su taimaka su diba mu harkar ilimin da harkar makaranta na wannan yanki namu da muke ciki.
Ya jaddada maka, kaga yadda ginin mu yake, kaga yadda ginin mu yake. Yanzu makaranta ba kowa, kaga shanun dabbobi ne ke kiwo a ciki. Makaranta yanzu ba kowa. Ina tunanin wani makarantar za ta kai shekara 7 rabon da a yi karatu a cikinta. Allah ya sauƙaƙe. Dan Allah dan Annabi ku gama Sada, ku gama Sada, ƙungiyar 'yan kasuwa ta Shimfiɗa, ƙungiyar 'yan kasuwa ta Shimfiɗa tana yin kira ga mai girma Honorable Sada Soli Jibiya, ɗan majalisa Abuja mai wakiltar Jibiya da Kaita, ya dube mu da ido rahama. Yadda muka yi mashi 2023 ya san abin da ke faruwa. Muna da labari a Mallama Ward ba runhar da bata kawo APC ba. 2027 zuwa za ta yi. Haka za mu yi ta zama ana ba mu haƙuri kullum. Ba kuɗi ba muke so, aiki muke so. Dan su mamu aiki muka zaɓe su, dan su yi mamu aiki muka zaɓe su. Hin ƙananan yaran nan yanzu ka ba wani naira 50,000 ka ce rubuta sunan shi, sunan baban shi, bai iya. Duniya ta ci gaba, mu mun ci baya.
Hanya tana ɗaya daga cikin abin da ke kawo ci gaban kowace al'umma. Ga abin da wasu ke cewa.
Sunana Alhaji Bello Shinhiɗa. Ina ɗaya daga cikin iyayen wannan ƙungiya ta 'yan kasuwa na garin Shimfiɗa. Ni ina na ɗaya daga cikin mutanen da ke tuka mota, ko in ce direbobi masu bin wannan hanya. Ƙalubalen wannan hanya, alal haƙiƙa, ba wai magana yanzu da rani ba, da damuna ma in muka biyo ta ba daɗi. Saboda muna da matsala ta ramu da wuraren da ke da mota za ta zo ta kahe. Wani lokaci sai mu zo mu wani wuri guda muna son mu fita zuwa Gurbi. Da wannan tun wancan lokacin muka kai kuka ga shugabanni wa'ancan na baya, lokacin gwamnatin Aminu Bello Masari. Ya zo sau biyu nan Shinhiɗa, ya yi mana alƙawalin cewa an fidda kuɗin da za a yi aikin wannan hanya. To shine muke kira ga shugabanni wanda ke yi yanzu, tun daga mai girma gwamna zuwa ɗan majalisar mu na tarayya mai wakiltar Kaita da Jibiya, Honorable Sada Soli, da kuma Mustapha Yusuf, da su duba wannan magana da shi tsohon gwamna ya yi na cewa an hidda kuɗin wannan hanya. Da Allah da Annabi a bi mu sawun abun domin a taimaka mamu da rayuwarmu da ta al'ummarmu da ke cikin wannan lungu. Kasancewar in lokacin zaɓe ya yi, ko ba mu da motoci, ba mu da hanya, suna yin yadda za su yi a hidda mu mu je a zaɓe su. Idan ƙorama ta kawo can hayin ƙorama muke tsayawa sai ruwa ya rage. In ruwa ya rage, mu zo mu sa duwatsu a nan, mu sa duwatsu, mu sa duwatsu, duk a sauke jama'a a tura. Wanda motar shi take da ƙarfi ya wuce, wanda motar shi ba ta da ƙarfi ya tsaya sai an dawo. Yanzu muna kira ga gwamna Malam Dikko Umar Raɗa da dan Allah da Annabi ya taimaka mamu a dubi sawun wannan magana ta wancan gwamna. In kuma abin ya zama labari, to shi muna kira gare shi da ya duba al'ummar da ke cikin lungun nan, tun daga bakin garin Gurbi, Tagwaye, Shimfiɗa, garin Mai Wuya, Fafarori, har zuwa Batsari, a taimaka mamu da Allah da Annabi a zo a yi mana wannan hanya.
Sunana Yasir Sa'idu Shimfiɗa, haifaffen garin Shimfiɗa, kuma memba a cikin wannan ƙungiya Shimfiɗa Business Community Association. Kamar yadda kuka biyo hanyar nan tamu, kun ga yanayin abubuwan da muke fuskanta, musamman wannan hanya tamu wadda ta tashi daga Gurbin Bore har zuwa Batsari. Hanya ce mai ɗauke da garuruwa da dama, musamman tun wadda ta taso tun daga Gurbin Bore, Tagwaye, Shimfiɗa, garin Mai Wuya, Fafarori. Wannan hanya kusan in ce tsakanin da Allah muna fuskantar matsaloli da dama. Sanadin matsalar da muka samu ta ɓangaren tsaro shekarun baya da suka gabata, aikin ya zo ya yi cikas, babu shi ba labarin shi. To kuma alhamdulillahi ala kulli halin, kamar yadda kuka biyo hanyar nan kuma kuka gani, bakin gwargwado matsalar tsaro mun samu sauƙi sosai ta wasu ɓangarori.
Shi yasa muke roƙo, muke miƙa ƙoƙon baran mu akan wannan gwamnati mai adalci, mai kishin al'ummata, da ta duba yanayin da muke ciki na wannan hanya tamu. Musamman wannan hanya tamu, idan lokacin damuna yayi, wallahi idan ka zo wannan hanya, kai kanka sai ka tausaya mana. Hanya ce wadda musamman daga Gurbin Ɓore zuwa Shimfiɗa, hanya ce wadda bata wuce kimanin kilomita 14 ba. Amma wallahi idan ka taso daga Shimfiɗa zuwa Gurbin Ɓore, ka ce kana son ka fito, wanda zai tashi daga Katsina sai ya kai Zaria, kai baka fito ba. Shi yasa muke roƙo ga wannan gwamnati tamu mai adalci da ta taimake mu, duba da irin gudunmuwar da muka bata a shekarun da suka gabata. Shekarun da suka gabata kowa ya sani Shimfiɗa Mallamawa mun ba da gudunmawa sosai a ɓangaren ƙuri'u.
Sani Lawali sunana. Gaskiya mu kan kanmu 'yan mashina, to muna shan wahalhalu da 'yan kaba-kaba wanda ake dan samu, duka suna dan ɗaukar jama'a. To idan damuna ta yi, mutum yana da uzurin shi da gaggawa, yana so ya je ya samu ɗan mashin ya kai shi. To in aka zo ƙoramin nan, in sun kawo, sai an sa itace ma an haɗa jama'a, an yi talla-talla, kamar mutumin da ya kai biyar shida ga mashin, a sa itace a ta lallaba mashin ɗin nan a samu a hidda shi da kyar. To muna fata da Allah da Annabi gwamnatin nan ta taimaka mu kamar yadda Allah ya taimaka mata. Mu ma da muke ba da ƙoƙari, muna ba da gudunmuwar mu dan dai mu samu makubuta mu ma ga wannan lamari.
A wani ɓangaren kuma wasu sun maganta kamar haka.
Sunana Suleiman Ashiru, garin Shimfiɗa. Da ya shafi wutar lantarki da network da bamu da shi a cikin garin nan, za mu yi maganganu. A lokacin gwamnatin baya ta yi ta Bello Masari ko kuma Ibrahim Barista Ibrahim Shehu Shema ya kawo mamu, akwai network a lokacin shi. Tun daga lokacin shi da wannan abin nan din wutar lantarki duka akwai gaba ɗaya. Amma zuwan wannan gwamnati ta Aminu Bello Masari, waɗannan abubuwa gaba ɗayansu suka yanke, ba su ba labari. Kuma an zo an yi mamu alƙawalla, abubuwan nan suka gagara, ba a cika mana ba. Don haka yanzu haka garin Shimfiɗa yanzu, ko da rashin lafiya ko mata tana son ta kira mijinta ko wani abu, sai ta je ta hau dutse sannan network ta samu network ta kira mijinta, ko da rashin lafiya ne ko da wani buƙata ne take so ta biya. Don haka shine muke roƙon gwamnati, tun daga Siraja Ado shugaban ƙaramar hukuma zuwa Sada Soli zuwa har aka kai Audu Soja, har aka kai dan gwamna shine Dikko Raɗa, duka muna mika godiyar mu gare su cewa kuma muna neman su taimaka mana da wannan network a buɗe mana shi saboda kan yanayin da muke cikin garin nan.
Sunana Miƙdad Abubakar Shimfiɗa, memba na ƙungiyar Shimfiɗa Business Community Development Association. Maganar network, mun zama kuma baya duba da yadda muka saba da network shekarun baya. Kama kana cikin inuwa ne a tsoma ka cikin ruwan zafi, duba da mun riga mun saba network shekaru, muna mu'amaloli yadda ya kamata. Kuma sani network shine babban ci gaba a al'amuran rayuwa yanzu, duba da dukkanin al'amura ɓangaren kasuwanci har haka tsaron. Kafin ka je ka wani abin, in akwai network komai saƙonka zai kai inda ya kamata. Akali kasuwanci ta koma online, amma mu yanzu wannan mun zama ko ba abin da ake so sai radda Allah ya sa aka fita da kai, duba da halin da muke ciki na matsalar hanya wadda sai an maka rakiya. Sabanin network, sabanin lokacin da akwai network, kawai za ka yi mana ne ko ka yi magana abin da kake so a kawo maka inda kake so, ko saƙon ka, ko kana son miƙa saƙo ka je, ko kuma wani abu da ya same ka za ka je ka kira waya ka faɗa. Da kana iya zuwa Kano, amma yanzu rashin network ɗin dole sai ka hau mota takanas ta Kano a tilas 3,000 zuwa Jibiya kai saƙon da yake so kai. Saɓan ₦100, kati na 100 zai iya biya maka wannan buƙata. To muna kira ga mahukunta na ƙaramin hukumar mu, kama daga 'yan majalisun mu zuwa ciyama har zuwa matakin gwamna. Muna kawo koken mu akan wannan matsaloli da muke fuskanta kusan shekaru 5 ko 8 da muke fama da matsalar network. Mun bayan mun kai koke, mun kai koke, amma dai har yanzu haƙan bata cimma ruwa ba. Amma ba za mu gajiya ba wurin ƙara miƙa saƙonnin mu yadda ya kamata. Kusan in ce shekara 8 kenan, duk matsalar da aka tun lokacin da aka yanke network ɗin na sauran jihohi, Zamfara, Katsina, to kusan ko ina an buɗe network. Kusan in ce mu ne wannan location ɗin Mallamawa muke fama da matsalar network har ba buɗe mana ba, mu san meye dalilin ba. Duba da yanayin zaɓe da ke tafe yanzu, mun sani yanzu dai halin da ake ciki currently yanzu haka, mun san ana yin voters card, mu abu ne wanda network ake buƙata a yi da shi. Rashin hakan shine yasa yanzu sai mun fita, in kana buƙatar voters card sai ka hau mota ka yi Jibiya, saɓanin inda akwai network nan zuwa za a yi nan cikin gida a yi wa kowa. So muna kira da babban murya ga mahukuntanmu su dubi wannan hali da muke ciki.
Da haka ne al'ummar yankin Shimfiɗa ke fatan za a waiwayo su domin magance masu matsalolin da ke damun yankin. Ƙarshen rahoton kenan. Yahaya Ibrahim Sawaba, Hikaya TV.